An dai ci gaba da gudanar da shari'ar ne a yau bayan ɗagawar da aka yi daga wancan lokacin tsakanin Tahir Yahaya da kuma Kabir Yahaya, inda shi Tahir ɗin yake karar Kabir ɗin akan yin kima da kuma sawa a yi rabon gado wanda akwai kunji-kunji a ciki. Kuma wannan kusan shine zama na biyar wanda ake jiran lauyoyin waɗanda ake ƙara su kawo martanin abin da shi Tahir ɗin yake ƙara a kai. Bayan lokaci da aka ɗauka ana jiran martanin, to a yau dai an kawo shi. Kamar yadda Hausawa suke cewa, komai nisan gona tana da kunyar ƙarshe, yadda komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Lauyan masu ƙara da kuma Injiniya Muktar Yahaya dai ba su yarda da wannan martani ba, inda suka ce lallai sai dai a rusa wannan rabon gadon da alkali Mustapha ya yi kuma a sake sabo. Bayan musayar yawo na kimanin awa ɗaya da kuma faɗin albarkacin baki tsakanin lauyoyi da kuma Injiniya Muktar, daga ƙarshe mai shari'a Nuhu Mahmud ya daga shari'ar zuwa ranar 25 ga watan 7 a wannan shekara domin sanin matsayin kotu akan rabon gadon. Da fitowar mu daga kotun, muka ji ta bakin lauyoyin waɗanda ake ƙara.
Sunana Barista MB Alhassan. Ɓangare na kawo martani na kuma na yi tsokaci a kai, kuma sun nuna inkarin su. Har na a cikin martani na na jawo hankalin malam akan rabo, irin yadda aka yi rabo a gida, cewa idan har haka samu taradiya, aka samu ittifaki a zanke, mutum ya taso daga baya kuma ya ce wai a zo a warware wannan rabon, ba a yi a shari'ar musulunci. Saboda mai yara ya zo da shi cewa wa qismatu rida wa ittifaqan min ghairi ta'dil ala al-itlaqi, qismatu ta'dil wa taradi fi ma hada al-gabn an min al-akhradi wa muddahi al-gabn biha aw galtan mukallafan in rama naqdan shatata. Wato in aka zo da irin wannan, in aka yi rabo, aka yi taradiya, har aka zo aka raba, in ma akwai wani abu ne na lura na gyara, sai da koma wurin mai wanda ya rabon kafin su zo kotu. An daga zuwa 25 ga watan Julai.
Sunana Yu Salisu Jindillahi. Malam, babu wanda ke jan kafa a shari'ar nan, saboda tunda aka fara shari'ar nan babu ranar da aka waye gari ba mu zo kotu ba. Ni dai ina dai magana akan kaina ne, babu ranar da na turo da leta na ce a jira ni ma na minti 30, ballantana in ce a bani wata rana. To ina maganan jan kafa akai? Abin da muke faɗa shine abu biyu suka faɗa. Sun ce yaudara da rashin sani yasa suka sa hannu. Ba su tabbatar da haka gaban kotu ba. Babu shaida, babu jawabi, analysis kawai suka dinga yi mawa kotu a ƙarshe, kuma suna so kotu ta warware. Ai sun ce ka ce ne ya zo ya faɗa mana, ya ba su kawo shi ba? Irin hakan ai sai su kawo shi kotu, to ya zo ya faɗa, sai ya faɗa ma kotu, ba su yi hikayan abin da ya faɗa ba.
Haka shi ma lauyan mai ƙara ya tofa albarkacin bakinsa.
Sunana NY Haladu, lauyan wasu daga cikin masu ƙara a gaban kotu. Eh to, dama kamar yadda ya wakana last zama da aka yi, an ɗaga ne aka ba ma ɓangaren wa'inda ake ƙara dama na ƙarshe domin zo su gabatar da nasu jawabin kare kan. Eh, yau ɗin sun zo ma sun yi filing, sun gabatar da nasu jawabin. Ba mu yarda da shi ba. Inda ya kamata mu mai da martani, mun mai da martani.
Daga ƙarshe shi ma Injiniya Muktar Yahaya ya bayyana cewa babban abin da ya kawo su kotun shine don a yi rabon gado na adalci ga kowa kawai.
Sunana Injiniya Muktar Yahaya Mai Kananzar. Eh to, ni dai na yi bayanin abin da na sani na hakika kamar yadda na faɗi a baya, ni ina neutral ne. Buri na a yi ma kowa daga cikin magadan nan adalci. Kuma abin da na yi kenan yau, na yi adapting nan abin da na rubuta. Ku duka lauyoyi sun kasa faɗin sunan wanda ya yi rabo a gaban kotu. Ni ko na ambata wanda ya rabo, alkali Malam Mustapha Umar shi ya yi rabo, kuma na gaya ma kotu, kuma ya zo gida ya rusa wannan rabo. Eh to, ai ka san duk wanda bai san gaskiya haka zaka ga magana ta da ke shi, amma in dai gaskiyan za a bi, ai abin da na faɗin shine abin da gaskiya, domin a gabana aka yi, da ni aka yi, da ni aka yi tafiyan, don haka ba su da bakin da za su iya mai da wani martani.